A kowane lokaci mutane da dama maƙiya sukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun kunno wata wuta wacce suke ganin cewa idan dai har ta tashi babu ruwan kashe ta sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Musamman a wannan lokaci wanda Hamisu Breaker ya saki sababbin waƙoƙinsa, sai ake kiranye da cewa Hamisu Breaker ai ya yaudari mawaƙan Hausa ne, duba da irin yanayin salon da ya fito da shi na yin attacking ɗin mutane, ta inda ya aika Rakiya Musa aka je aka tattauna da ita akan ba da bayanan ƙarya a dangane da soyayyarsu, ta inda za a tausaya mata a kuma ci gaba da la'antar jarumin Hamisu Breaker har ya ƙara suna. Kamar yadda mutane suke tunanin cewa haka ɗin ne, to lalle babu shakka muna da wani babban dalili mu ma da yake nuna mana ta yiwu hakan ne. Duba da a lokacin da Hamisu Breaker ya ji wannan magana, bai fito ya ce a'a, Rakiya Musa ba da gaske take ba ko kuma wani abu, ya fito ya yi ƙarin haske ba. Kawai sai aka ji ana ta jin tsofaffin waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda har ya zo ya yi amfani da wannan damar tasa ya saki sababbin waƙoƙin, wanda hakan ya yi matuƙar ruɗe mutane a dangane da yanayin yadda ita Rakiya Musan ta je tana kuka a yanayin yadda ita Hadiza Aliyu Gabon take fira da ita, wato a room ɗinta. Kamar yadda ta saba yi da jaruman masana'antar Kannywood, ita ma haka aka yi da ita. Aiko dai ta yi mata tambaya a dangane da soyayya, nan take ta bata amsa a dangane da soyayyar. Kamar yadda mutane suka ga Ummi Rahab, wato Rakiya Musa, tana sharɓar kuka, hakan ya sa sun ji tausayinta ƙwarai da gaske, wanda har ta kai ta kawo waɗansu mutanen suka ta yi mata kyaututtuka, wanda suke ganin cewa ai Hamisu Breaker bai mata adalci ba a dangane da yaudarar da ya mata. Sai dai mutane yanzu kuma sun gano gaskiya al'amari, ta yadda ake cewa ai Hamisu Breaker ya haɗa wannan ne domin da ya ga sunansa ya yi ƙasa, sai ya haɗa wannan al'amari da Rakiya Musa, duba da cewa ita ce 'yar gaban goshinsa a tun da can ma har ya kawo yanzu, wanda aka fara tone-tone a wannan lokaci da aka ga Rakiya Musa ta fito tana kuka tana bayyana irin soyayyar da take wa Hamisu Breaker, da cewa kuma ba za ta manta da shi ba. Ai ko nan take duniya ta ɗauka kuma aka yi ta surutu na Hamisu Breaker, kuma ya amfani da damarsa ya sako sababbin waƙoƙinsa. Sai dai kuma ita ma ta ɓangaren Rakiya Musan, inda ta ƙara sa wa mutane tantama akan abin da take faɗa ɗin. Daga bisanin bayan wannan fira da aka gama, sai aka hango bidiyoyinta wanda take mamin a TikTok, tana nuna cewa ta ma hau waƙoƙin na Hamisu Breaker waɗannan sababbi waɗanda ya yi, wanda ta nuna halin ko in kula da irin abin da ta je ta bayyana a wajen Hadiza Aliyu Gabon, wanda wannan ya sa mutane tantama ƙwarai da gaske. In a misali Hamisu Breaker ya yaudari Rakiya Musa, bai dace Rakiya Musa kuma ta zo tana mamin ɗin waƙoƙinsa ba. In a misali Hamisu Breaker ya yaudari Rakiya Musa, kamar yadda ta ce a tattaunawar da suka yi da Hadiza Aliyu Gabon, ta nuna wa duniya cewa ita fa wannan wanda take tunanin cewa masoyinta ne kuma ta sa shi a ranta, hakika ba za ta taɓa iya mantawa da shi ba, kuma ba za ta taɓa samun sukuni a rayuwarta ba har sai lokacin da ta ga sun yi aure, ya zama mijinta, ita kuma ta kasance matarsa, wanda sai ya sha bamban da yanayin yadda aka hango yanzu kuma tana walwala, wanda mutane har suka fassara hakan da shirin fim. Dama su 'yan fim ne, sun saba yin shirin fim, yasa Hamisu Breaker ya shirya wannan abu domin sunan shi ya taso ya saki waƙoƙinsa. Wanda a wannan lokaci da Hamisu Breaker ya saki waƙoƙin nasa, babu wasu waƙoƙi da suke trending a social media fiye da nasa, duba da irin abubuwan da suka faru a wannan lokaci, wanda har wasu mawaƙan ake cewa kar su yadda da irin wannan salo da Hamisu Breaker ya zo musu da shi. Sai dai kuma ita ɗaukaka ta Allah ce, kuma kowa ƙwaƙwalwarsa tana da nata amfanin. Wato dai shi amfanin ƙwaƙwalwar Hamisu Breaker ta kasance irin wannan ce, ta yanda ake yaƙi, kamar ake cewa dama yaƙi ɗan zamba, sai kuma shi ma Hamisu Breaker ya yi amfani da damarsa wajen ganin cewa ya yi hakan, wato dai ya yi zamba cikin aminci, wanda ake ganin cewa ai mawaƙa yau wannan zamba. Kamar yadda kowanne mawaƙi yake bugun ƙirji da cewa zai sako tashi sabuwar waƙar a wannan sallah, sai fa na Hamisu Breaker suka danna na mawaƙan, wanda shi ya fara sakin nasan kuma suke ta trending, wanda hakan ya sa ake ta zura ido akan a samu complete ɗin waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda ko ta sauran mawaƙan ba a yi, kamar irin su Auta MG Boy, su Umar M Sharif, su kansu su Nura M Inuwa. Su Hamisu Breaker shine nan a sama yanzu, shine nan on top, wanda ake hangen cewa bai kamata su Nuran su zuba ido su yi shiru ba, duba da irin shirin fim ɗin da ya shirya mutane domin ya dawo. To amma idan ba sun kasance kishiyoyinsa ba, fatan alkhairi za su yi mai a dangane da wannan sabuwar idea da ya samu ta dawowa a ci gaba da sauraron waƙoƙin nasa. To amma dai za mu ci gaba da bibiyar gaskiya al'amari, shin Hamisu Breaker shine ya shirya wa Rakiya Musa abin da za ta yi ko kuma ba shi ba ne? Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan tasha taku ce.